بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun yi magana akan abun da ya shafi aƙidanmu dangane da isman annabawa. Wadda muka ga nuqat, gaɓoɓi mabambanta dangane da abun da ya shafi magana akan mu'jizan annabawa. Wadda muka ga cewa mu'jiza menene shi, me ake nufi da mu'jiza, sannan kuma nukɗa mai muhimmanci shine mu fahimci cewa mu'jiza bai fita daga cikin ƙa'idan illa da ma'luli ba. Bi ma'ana, ƙa'idan nan da muka sani falsafiyya na cewa ba wani illa, ba wani ma'luli face yana da illa. To mu'jiza bata fita daga wannan ƙa'idan ba. Mu'jiza, na'am, tana da illa, wa in kana, duk da ku cewa illanta yana iya zama illa ne ghaibiyya, amma dai tana da illa. Yana iya zama illa ne wadda yake illa ne tabi'iyya, na'am, amma dai kuma tana da illa. Ya danganta daga nau'in mu'jiza ɗin da kuma nau'in illa ɗinta. Wannan kenan. Don haka wannan shine abun da ya shafi tatimma na abun da ya shafi magana akan mu'jiza. Wanda yau akan abun da za mu yi magana akan sa shine abun da ya shafi magana akan abun da ya shafi isma na annabawa. Ma'ana aqidanmu, aqidan makarantan Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya dangane da abun da ya shafi isma na annabawa. Wanda za mu ga cewa wannan mas'ala ce da malaman musulunci suka samu saɓani a kansu, akan wannan mas'ala ɗin, duba zuwa ga cewa wasu sun tafi akan cewa annabawa ma'asumai ne, wasu kuma suka tafi akan cewa annabawa ba ma'asumai ba ne. To makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam, za mu ga a wannan darasi namu menene mawkifinta akan wannan mas'ala ɗin mai matuƙar muhimmanci, wadda duba zuwa ga cewa mas'alan annabta mas'ala ce da take cikin mafiya muhimmancin mas'aloli a shari'ar musulunci. Wabittali tattaunawa akan mas'alan annabta mas'ala ce da yake da matuƙar muhimmanci ga kowane musulmi. Sannan isma mas'ala ce da take da ita ma matuƙar muhimmanci a ƙarƙashin mas'alan annabta, wadda ba laifi mu yi tatsarruki awwalan zuwa ga abun da ake nufi da isma lughatan. Za mu ga cewa malaman lugha sun bayyana cewa abun da ake nufi da isma shine kiyayewa, katangewa, tsarewa daga wani abu. Wannan shi ake nufi da isma lughatan. Asamahu ay ya kiyaye shi. Sannan kuma za mu ga cewa a maƙamin bayanin isma istilahan, a istilahin malamai, muna da ta'rifat mabambanta akan abun da ya shafi isma, wadda za mu ga Muhaqqiqul Lahiji, Mu'allamatul Hilli, Shaykh Tusi, bal duk malamin da ya yi magana akan abun da ya shafi aƙida, za mu ga cewa yana da ta cewa akan abun da ya shafi me ake nufi da isma. Za mu ga cewa akwai ta'arifat mabambanta. Na'am, ta'arifat ɗin duk suna kaiwa zuwa ga abu guda ne, suna tafiya zuwa ga abu guda ne, duk da ku cewa wasu daga cikin ta'arifat ɗin suna da bambanci da wasunsu. Duba zuwa ga cewa misali, in muka ɗauki misali, za mu ga ta'arifin da Muhaqqiqul Lahiji ya yi wa isma, ya arrafa isma ne da cewa mauhiba ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda ya zamana cewa yana katange, yana tsare mutum, ma'ana kasancewan wannan isman tana ta, wannan katangan, wannan tsarewan tana tare da shi annabi, to zai zamana cewa ya hane shi daga kusantan abun da zai jawo saɓo, ba shi saɓon kansa ba kenan, abun da zai kai zuwa ga saɓo, zai zama na cewa in dai mutum yana ɗauke da isma, zai zama na cewa ba zai kusance shi ba, ba zai kusanci abun da yake kaiwa zuwa ga saɓo ba, fadlan an shi saɓon karan kansa. Wannan kusan shine nukta mafi muhimmanci dangane da abun da ya shafi ta'arifin Muhaqqiqul Lahiji, wanda ya yi bayani akan da'i dhanb, ba ma zambi kaɗai ba, la, abun da zai kai mutum zuwa ga saɓon, ma'sumi baya kusantan shi wannan da'in, bare kuma a yi maganan shi kansa saɓon.
Wadda za mu ga cewa wannan nukta ce mai muhimmanci, amma duk da cewa malamai sun yi wa ta'arifinsa ishkali da cewa akhassu ne min al-mukhtar, ma'ana wannan ta'arifin ta'arifi ne mai kyau, amma matsalansa kawai shine bai yi ta'amimin mukhtarin imamiyya ba, wadda mukhtarin imamiyya, kamar yadda za mu zo ba laifi mu bayyana shi, mukhtarin imamiyya akan abun da ya shafi isman annabawa shine isma ne mutlaka. Ma'ana muna da imani, muna da i'tiqadi, imanin mu shine isman annabawa isma ce mutlaka, sake ba kaidi, duba zuwa ga cewa kafin a aiko su da bayan an aiko su, sannan kuma duba zuwa ga abun da ya shafi zunubi da sabo suna da isma, duba zuwa ga mantuwa, kuskure, samun akasi, ishtibahi kenan, ma'ana mutum ya samu kuskurewa akan wani abu, ya so yin wani abu, wani abu ya yi daban, da sauransu da sauransu. Kai ba ma wannan kaɗai ba, da yin dukkan wani abun da bai dace da muru'a ba, aƙidan mu shine annabawa ba zai yiwu wannan abun ya gangaro daga gare su ba kafin aiko su da bayan aiko su. Wannan shine mukhtarin imamiyya. Dan haka gini akan wannan shi yasa ma malamai suka yi wa ta'arifin muhaqqiqul lahiji istidraki da cewa ne akhassu min al-mukhtar, duk da cewa ta'arifi ne jayyid. Wanda za mu ga cewa ta'arifin da mashhurin imamiyya suka yi wa isma shine wanda yake daidai da mukhtar kenan. Isma wata baiwa ce daga Allah Maɗaukakin sarki wadda takan tsare samuwan wannan, yakan tsare mutum daga aukawa zuwa ga kuskure, mantuwa, ishtibahi, saɓa nan ba, abun da ya shafi zuwa da abun da bai dace da muru'a da mutuntaka da mutunci da kima da daraja na mutum ba. Saboda za mu ga akwai wasu abubuwa ba haramun ba ne, amma kuma a urfi, a society, a ɗabi'a, a rayuwar mutane na yau da kullum, wanda yake da kima da daraja baya yin irin wannan abu. Ta yadda za mu ga cewa misali mafi kusa shine game da za mu ga hatta musannif ya ambaci wannan, shine za mu ga cewa mutum babba yana tafiya yana cin abinci. Wannan wani abu ne da ba haramun ba ne, amma kuma a urfi bai dace da kima, mutum mai kima, mutum mai daraja ba zai irin wannan abun ba. Ko kuma ya zama na cewa ka ji mutum yana sheƙa dariya, dariya ba haramun ba ne, amma kuma ya zama na cewa mutum yana sheƙa dariya da shewa, kamar yadda Bahaushe yake cewa, wannan ba za ka gan shi a wurin mutum mai kima da daraja a cikin mutane yana irin wannan abu. Wabittali kaga kenan aqidan mu shine isma mutlaqa. Dan haka shi yasa ma aka arrafa isma da cewa baiwa ce daga ta Allah Maɗaukakin sarki, wacce kasancewan mutum yana tare da wannan baiwan takan tsare shi, takan hane shi daga kusantan, daga gangarowan waɗannan abubuwan dukkansu daga gare shi. Saɓo, saɓawa Allah Maɗaukakin sarki, mantuwa, abun da ya shafi kuskure da sauran dukkan wani abun da bai dace da muru'a da kima na ɗan adam, duka ma'asumi ba zai yi wannan abun su gangaro daga gare shi. Da ƙarshe sama za mu ga nukɗar muhaqqiqul lahiji tana da matuƙar muhimmanci. Ma'asumai ba sa kusantan abun da yake sanadi da ke kaiwa zuwa ga saɓo, ba wai ba sa aikata saɓo ba, la, ba sa kusantan, ba sa aikata abun da zai kai zuwa ga saɓo, bare kuma shi saɓon karan kansa. Wannan kuma ya samo asali ne duba zuwa ga sanin haƙiƙanin zunubi da saɓo. Sanin haƙiƙanin zunubi da saɓo shi yasa ma'asumai ba sa kusantan wannan abu, ba sa kusantan abun da zai kai su zuwa ga saɓon ma, bare kuma su kusanci saɓon. Duba zuwa ga cewa za mu ga hata Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani akan ɗabi'an saɓo. Wasu daga cikin saɓo, wasu daga cikin zunubai, Allah Maɗaukakin sarki ya jassada su, ya bayyana su, ya shabbaha su da abun da yake mahsus, wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki zai zama na cewa ba zai yiwu ya kusanci wannan abun ba.
Saboda mene? Muninsa. Ta yadda za mu ga cewa wasu saɓannin Allah maɗaukakin sarki ya kwatanta su da cewa wanda ya aikata su, kamar misali cin kuɗin maraya, cin dukiyar maraya, Allah maɗaukakin sarki ya jassada shi, ya fidda shi fili, ya bayyana shi a aikace, wanda yake ya bayyana cewa kamar cin wuta ne. Ma'ana wanda yake cin kuɗin maraya kamar yana cin wuta ne a cikinsa. Ta yaya mai hankali zai ci wuta? Kaga kenan wanda ya yi imani da Allah, ya san Allah maɗaukakin sarki, yake tsoron Allah maɗaukakin sarki, ba yadda za a iya kusanci kuɗin maraya. Duk wani dalilin da zai kai shi zuwa ga kusantan kuɗin maraya zai nisance shi. To ma'asumai salamullahi alaihim suna kallon haƙiƙanin saɓo ne, sai zama na cewa ba zai yi su kusanci abun da zai kai su zuwa ga saɓo ma, bare zuwa ga saɓon, bare zuwa ga shi saɓon kan kansa. La. Misali da zai ƙara kusanto mana da abun fili shine, za mu ga cewa a rayuwarmu na yau da kullum ba wadda yana zaune lafiyansa ƙalau, yana cikin hankalinsa, zai zo ya zauna, wa iyadu billahi, ya fara nazarin cewa wani irin daɗi bayan gari zai yi idan ana ci. Misali, wannan misali ne wanda yake in mutum ya ji zai ji kamar tsikan jikinsa na tashi. Zai ji la'alla in abinci yake ci zai ji wani iri, la'alla zai ji kamar zai yi amai. Wani in ka faɗi wannan magana ma kusa da shi zai ji cewa dole ka tashi ka bar wurin, ko ya tashi ya bar wurin, ba zai iya zama da kai ba. Me yasa? Saboda shi wannan mun san haƙiƙaninsa. Shi yasa mene, ba ma ko tunanin wata rana a wayi gari muna ci, saboda sanin haƙiƙaninsa. To kamar yadda muka san haƙiƙanin wannan bayan garin da muninsa da ƙazantan da ke cikinsa, haka nan ma'asumai suka san, suka riski haƙiƙanin saɓawa Allah maɗaukakin sarki. Da haka shi yasa ba sa tunanin aikata shi ma, bare kuma aikata shi a aikace karan kansa. Wannan kenan. Don haka wannan shine ta'arifin isma a makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam. Isma wata katanga ce da take tsare mutum, da take kiyaye mutum wanda yake ɗauke da ita. Malaka ce da take tsare mutum, take kiyaye mutum daga kusantan tunani zuwa ga aikata kuskure, sabo kenan na Allah madaukakin sarki. Sannan kuma isma takan katange mutum daga kuskure, ganganci, menene, mantuwa da sauran duk wasu abubuwan da ba su dace da kima da mutuntaka ta ɗan adam ba. Wadda mutum, duk wani abun da mutum kamili ba zai yi ya yi shi ba, ma'asumi ba zai yi ya yi shi. Wannan shine isma. Yanzu abun da ya rage mana shine mu tafi domin mu ga menene bambanci tsakanin isma da kuma adala. Wadda kamar yadda muka sani, adala tana da bambanci da isma, bambanci nesa ba kusa ba. Wadda isma, kamar yadda muka gani, katanga ce da ke kiyaye mutum daga kusantan tunanin abun da zai kai shi zuwa ga sabo, bare kuma saɓon shi karan kansa. Sannan kuma ta ɓangaren zunubi kenan. Sannan isma tana katange mutum daga mantuwa, kuskure da sauran abubuwan da ba su dace da muru'a ba, saɓanin abun da ya shafi adala. Adala ita ma malaka ce, katanga ce da take katange mutum daga aikata sabo. Mu lura da kyau, aikata sabon shi karan kansa. Sannan shi kuma ba kaman isma ba, isma da'iman ba zai yiwu ba har abada wanda yake ɗauke da isma ya zama ne cewa ya saba wa Allah maɗaukakin sarki, ko ya yi kuskure, ko ya yi mantuwa, ko abun da ya kama da haka, wanda shine mashhurin ra'ayin imamiyya. Amma adala fa, adala al'amari ne galibi, ma'ana galiban a mafiya yawancin lokuta wanda yake da adala baya aikata sabo, ba baya tunanin sabo ba, ba baya kusantan abun da zai kai shi zuwa ga sabo ba. Zai iya yiwa ya zama da cewa ya aikata wani abu wanda shi wannan abun ba sabo ba ne, amma zai iya kaiwa zuwa ga sabo, sai zama ya kuma bai aikata sabon ba. Wannan adala kenan. Sabanin isma, ba zai yi waɗannan abubuwan su haɗu ba. Haka yanzu bayan mun fahimci me ake nufi da isma lughatan, istilahan, mun fahimci bambanci tsakanin isma da adala, sannan kuma mun fahimci muhtarin imamiyya, wanda shine isma mutlaqan, kafin aiko annabi da bayan aiko annabi, Da abun da ya shafi al'amuran isar da saƙo na annabi, da abun da ya shafi al'amuransa shi a ƙashin kan kansa, da komai da komai nasa, akwai isma a tattare da shi. Maganansa, aikinsa, da komai da komai nasa. Ba zai yiwu ya zama na cewa ya aikata kuskure ko ba daidai ba, kamar yadda dalili zai zo, wadda dogaro da waɗannan dalilan za mu tabbatar da ingancin muhtarin imamiyya. Wadda bayan wannan, abun da yake kanmu shine mu je mu ga, kamar yadda za mu gani yayin da muke karanta ibaran musannif, za mu ga dalilan da me da menene muka dogara da shi ya zama na cewa mun tafi akan cewa annabawa dole ne su zama ma'asumai, ba makawa dole annabi ya zama ma'asumi, ba zai taɓa yiwuwa annabi ya zama ba ma'asumi ba. Me yasa? Muna da dalilai kamar za mu ga musannif ya ambaci dalilai guda biyu, amma ba laifi mu ƙara akan waɗannan guda biyu. Musannif ya ambaci dalili na farko cewa dalilin wajabcin kasancewan annabi ma'asumi shine idan muka ƙaddara annabi ya aikata sabo, jayyid, tunda ba masumi ba ne, gini akan wanda yake ganin cewa ba masumi ba, kamar yadda akwai musulmai ma'a shadidil asaf wanda suke ganin cewa annabawa ba masumai ba ne, suna iya aikata sabo, suna iya zunubi, har ma rashin fahimtar su ya kai suna kafa dalili da hujjoji da ayoyin Alkur'ani mai girma domin tabbatar da cewa annabawa sun sabi Allah madaukakin sarki saboda rashin fahimtar saƙon musulunci da kyau. Wanda za mu ga cewa dalilin da ya sa muka tafi akan cewa annabawa ma'asumai ne shine kamar haka. In ka kaddara cewa annabi ba ma'asumi ba ne, sai ya aikata wani sabo, ya aikata zunubi, kana da zaɓi ɗayan biyu. In ma ka ce min wannan abun da annabin ya aikata dole ne, wajibi ne a bi shi akan wannan abun, ko kuma ka ce la, ba wajibi ba ne a bi shi. Baka da zaɓi, ɗayan biyu ne zaɓinka. Annabi, wa iyazu billahi, in ya zama na cewa mun kaddara fardul mahal ba mahal ba ne, muka kaddara cewa annabin Allah ya aikata sabo, to kana da zaɓi biyu a nan: in ma ka ce dole ne a bi shi, in ma kuma ka ce bai halatta a bi shi ba, ba za a bi shi ba. Jayyid, mu ɗauki zaɓi na farko. In ka ce dole ne, in ka ce za a bi shi akan abun da ya aikata, sai mu ce maka kenan Allah Maɗaukakin sarki ya halatta aikata sabo, bal ya wajabta aikata sabo. Saboda mene? Ya ce dole a yi koyi da annabi, dole a yi biyayya ga annabi, alhali kuma annabin nan zai iya aikata sabo. Mu kuma tunda an ce mu kwaikwaye shi, za mu kwaikwaye shi. An ce dole ne mu bi shi, mun bi shi, mun aikata abun da ya aikata. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana aikata sabo kenan. Wannan hankali zai karɓe shi? La. Da haka za mu ga ba zai taɓa yiwuwa wannan ya zama shine zaɓi mafi inganci ba. To mu ɗauka ɓangare na biyu, ka ce to tunda ya aikata sabo ba za a bi shi ba. To in ka ce ba za a bi shi ba kuma, to ai wannan ya saba da muqtada na annabta, bi ma'ana ya saba da kasancewansa annabi. Tunda ta yaya za a yi annabi ya zama annabi kuma ba za a bi shi ba? Dole ne ya zama an bi shi in dai annabi ne. To in an bi shi zai zama an wajabta sako, sai muka ce kar a bi shi. To in kuma ba a bi shi ba, ya tashi daga annabi kenan. Da haka ya zama sauran irin mu. Za mu iya yin daidai, za mu iya yin kuskure. Inda muka yi daidai mu gode wa Allah, inda muka saba wa Allah mu tuba masa. Ya zama mutum irin mu, ya zama normal irin mu. Da haka sai ya zama da cewa kenan gini akan wannan, wadda shine dalili na biyu da musannif ya ambata, wadda ana iya sashi a cikin tatimman dalili na farko, sannan ana iya barinsa a matsayin dalili mustaqilli, duba zuwa ga cewa yanzu wannan in ba a bi shi ba, kaga yanzu ya tashi daga annabi ke, saboda annabi dole ne a bi shi. To in ba a bi shi, in an ce ba dole ba ne a bi shi a nan, ya tashi daga annabi zai, saboda ba za mu iya gane cewa yanzu wannan dama ta dalilinsa ne za mu san cewa wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mara kyau, ta yadda za mu ga ayyukansa, maganganunsa, su ne za su nuna su ne. Saboda menene dama wazifan annabi? Domin ya shiryar da mutane. Shiryar da mutane shine aikinsa. Kuma shiryar da mutanen nan ba a ce iya abun da ya faɗa ba kawai, la, aikinsa, maganansa, duk motsinsa karantarwa ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki akan haƙƙin manzo sallallahu alaihi wa alihi yake gaya mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba a aiki kadai ba, ba a magana kadai ba, ba a wani ɓangare kadai ba, ba a wurin isar da sako kadai ba, Ba a wurin bayyana ayoyi da abun da ya shafi addini kaɗai bala, akan komai da komai annabi sallallahu alaihi wa alihi abun koyi ne. Haka nan dukkan sauran annabawa. Saboda in ka ce wani abu zai gangaro na sabo daga gare su ɗayan ko a bi su, an wajabta sabo kenan, wanda ba zai yi Allah ya maɗaukakin sarki ya aikata haka ba. In ka ce kar a bi su kuma, sun tashi daga annabawa. Sannan dalili na biyu, wadda shi ma ƙari ne, ciko ne na wannan, kuma dalili ne mai zaman kansa, shine daga lokacin da ya zama na cewa mun gamsu mun yadda cewa annabi yana iya aikata sabo, za mu rasa fiƙa da shi. Maganansa in ya faɗa zai zama yanzu muna da ihtimali, duk abun da zai yi muna tsammanin cewa wai wannan saƙon ne ko daidai ne, ba mu sani ba. Saboda mene? Muna da tunanin cewa zai iya aikata sabo. Don haka in ya zo ya aikata abu, sai mu ce to yanzu wannan saɓon ne ko daidai ne, ko sallah ko yayi. Saboda mene? Yanzu inda zan tashi sai ya zama na cewa na ce zan tashi in yi sallah raka'a uku. A yanzu zan tashi in yi sallah raka'a uku da niyyan cewa Allah maɗaukakin sarki ne ya umurce ni in yi wannan sallah raka'a uku. Har in tashi ina bayyana wa mutane cewa ai Allah yana so a riƙa sallah raka'a uku uku duk bayan sallar la'asar misali. Na yi wa Allah ƙarya. Yanzu wannan sallan da zan aikata haramun zan aikata, saboda sunansa tashri'i, wanda tashri'i muharram ne. Saboda Allah bai sharra'a sallah raka uku bayan sallar la'asar ba. Daga aljihuna na ciro, wabittali kaga kenan wannan haramun ne. In na yi wannan sallar na aikata haramun saboda na yi tashri'i. To don haka sai annabi ya zo ya yi sallah, sai mu fara tunanin wai an umurce shi da sallan nan ne ko kuma la shi ya kirkiro kayansa. Na'am, kar mutum ya bata ya kasa fahimta na. Ana sallan nafila. Sallan nafila wani abu ne mashru'i, ka tashi kai sallah da niyyan cewa kana neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, amma ba da niyyan cewa Allah ya umurce ka a lokaci kaza ka tashi kai sallah ba. Ma'ana ba wai ka jingina wa Allah umurni zuwa ga wannan abun ba, la, ka yi daidai don neman kusancin Allah madaukakin sarki. Wannan sallar nafila abu ne mai kyau, akwai murattabai. In mutum kuma yana so yayi bi niyyar qurbal, da niyyan neman kusanci zuwa ga Allah kawai, shikenan, nan ma ya wadatar, bashi da mushkila. Amma ka ce Allah ya yi umurni a yi sallah raka'a uku bayan sallar la'asar, wannan haramun ne saboda bai yi ba. Jayyid. To gini akan wannan, duk abun da annabi ya zo da shi za mu riƙa shakka, wai shin wannan an umurce shi ko dai shi ya kirkiro kayansa? Saboda mene? Mun riga in mun gina akan cewa zai iya aikata sabo, don haka kenan zai zama da cewa yanzu ba mu da thiƙa da shi. Maganansa ya zama irin maganan mu, zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure. Umarninsa ya zama irin umarnin mu, zai iya zama mu yi umarni akan mai kyau, mu yi umarni akan mara kyau. Aikinsa ya zama irin ayyukan mu, maganansa ya zama irin maganan mu, umarninsa ya zama irin umarnin mu, haninsa ya zama irin hanin mu, ba shi da bambanci, ya zama irin mu normal. Dan haka wannan kuma ya saba da hadafi na bi'tha din, ya saba da gharadi na bi'tha din. Shi yasa za mu ga cikin dalilan da malamai suka ambata shine rashin kasancewan annabi ma'sumi yana lizimta naqadin gharadi, ma'ana gharadin Allah madaukakin sarki, hadafin Allah madaukakin sarki na aiko annabawa shine a bi su domin su kai mutane zuwa ga Allah madaukakin sarki. To yayin da ya zama na cewa wannan annabin kokonto ya shiga cikin binsa, saboda mene? Yana iya yin daidai, yana iya ba daidai ba. Dan haka duk abun da ya zo da shi za mu shakka a kansa, wabittali ba za mu bi shi ba. Saboda mene? Ba mu san a ina ne za mu bi shi daidai ba, a ina ne za mu bi shi ba daidai ba. Saboda zai iya yin daidai, zai iya ba daidai ba, kuma ba zai yi Allah ya umarni da aikata ba daidai ba. Wabittali dole ne duba zuwa ga hadafin Allah maɗaukakin sarki na shiryar da mutane, dole ya zama na cewa annabi masumi ne, ta yadda zai zama na cewa abun koyi ne da za a bi shi akan komai. Ba wai ya zama na cewa saboda in ba akan komai za a bi shi ba, zai zama ana shakka akan cewa wai daidai yayi ko ba daidai ba, wanda ba karɓaɓɓe ba ne wannan. Cikin dalilan da imamiyya suka dogara da shi akan muhtarin su na dole ne annabi ya zama ma'sumi mutlaqan shine kasancewan annabi. Yanzu misali muna da mutane biyu, muna da mufaradanta cewa muna da faradi guda biyu. Faradi na farko shine Allah madaukakin sarki ya aiko mana annabi fresh, wanda ya zama na cewa ma'asumi ne gaba da baya ta ɓangaren tsarkin haihuwa da komai da komai, tsarkakakke ne, tsaftatacce. Sannan kuma tun Tun kafin a aiko shi ma'asumi ne, bai taɓa saɓa wa Allah ba, bai taɓa yin kuskure ba, bai taɓa yin mantuwa ba, baya mantuwa, baya kuskure, kamilallen mutum ne, cikakken mutum ne. Ma'ana 10 da ake cewa mutum 9 yake, bai cika 10 ba, to shi mu kaddara cewa 10 ne, saboda baya kuskure, baya ganganci, baya sabo, baya aikata ba daidai ba wannan mutumin. Sai kuma mu kaddara cewa akwai wani faradin, kuma mu kaddara cewa wani kaman a ra'ayinsu misali, wanda ba ra'ayinmu bane, Allah madaukakin sarki zai aiko annabi wanda zai iya yana aikata sabo kafin a aiko shi, bayan an aiko shi ma zai iya aikata sabo, amma kawai zai zama na cewa a wurin isar da saƙon Allah ne ba zai yi yayi kuskure ba, ba zai yi yayi sabo ba. Ma'ana wurin bayanin ayoyi da kuma bayanin shari'a shine kawai yake yin, muke da zamanin yin daidansa 100%. Amma wanda ba wannan ba, dan kaga ya je yayi wani abu a gefe, in zaka kwaikwaye shi kana shakkan cewa zai yi zama ba daidai ba, zai zama kuskure yayi. Yanzu mu koma zuwa ga kanmu, tsakaninmu da Allah, wanne ne yafi dacewa? Magana muke a babin dacewa. Wanne ne yafi dacewa ya zama annabin Allah a doron ƙasa? Shin wanda ya zama yana iya saɓo kuma da kafin a aiko shi ma ya ɗan taɓa saɓon nan, daga baya kuma dai ya tuba aka aiko shi, ko kuma wanda la bai taɓa saɓo ba tun da aka haife shi kuma har aka aiko shi bai taɓa saɓo, kuma ba zai taɓa saɓo ba, bal ba zai taɓa aikata wani abun da bai dace da mutuntaka ba ma, bai dace da kima da daraja na ɗan adam ba, kamar cin abinci a hanya, dariya, keke ta dariya misali, da shewa da sauransu, da irin waɗannan abubuwan duk ba zai yi gangaro daga gare shi ba. Mun san cewa wanda ya fi dacewa a aiko shine wannan. To kaga kenan mun fahimci cewa mafi dacewa shine ya zama wannan aka aiko a matsayin annabin Allah, jakadan Allah, menene, jakada na Allah maɗaukakin sarki, ɗan saƙo na Allah maɗaukakin sarki. Wannan shi ya fi dacewa da ya zama ɗan saƙo na Allah maɗaukakin sarki. To kar mu manta fa, Allah ya fi mu sanin cewa wannan ne ya dace. Kuma aiko wannan irin wannan mutumin cikakke kammalalle mai yiwuwa ne a wurin Allah maɗaukakin sarki ko ba mai yiwuwa ba ne? Mai yiwuwa ne. Akwai abun da zai hana Allah maɗaukakin sarki aiko irin wannan annabin? Babu. Ma'ana ba wani mahzuri aqli da za mu ce yanzu wannan shi zai hana Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabi ma'asumi, cikakken kamala tun haihuwa har zuwa wafati, bai taɓa saɓo ba kuma ba zai taɓa yi ba, bai taɓa mantuwa ba, kammalallen mutum ne. Yanzu wannan ya fi dacewa ko wannan wanda yana saɓo, zai iya yin ba daidai ba a abun da ba risala ba ne, zai zama da cewa muna shakka, amma a risala muna da yaƙini. Wanne ya fi dacewa? Za mu ga cewa wannan ya fi dacewa, kuma Allah ya fi mu sanin abun da ya fi dacewa wannan. Sannan kuma ba wani abun da zai hana Allah maɗaukakin sarki ya aiko wannan. To kenan Allah maɗaukakin sarki, sai mu ce me yasa Allah maɗaukakin sarki ya aiko mana wannan duk da cewa shi ya fi dacewa kuma zai yiwu amma bai aiko ba, sai ya aiko mana irin wannan na farko wanda zai iya sabo? Za mu ga cewa kenan Allah maɗaukakin sarki ya rinjayar da abun da yake ba shi yafi ba akan abun da shi ne yafi. Gini akan wannan magana, gini akan ra'ayinsu, zai zama da cewa Allah maɗaukakin sarki ya aiko wanda ba shi yafi dacewa a aiko ba. Wannan wanda suke kiransa da tarjihul marjuh ala rajih. Ma'ana misali, mutane biyu ne an zo za a yi sallah, wannan an sani ɗan iskan gari ne, yana ɗan taɓa ɗan abubuwansa ne da ba za a rasa ba haka nan. Ga wani mutum kuma kammalallen mutum, kowa ya san shi, tarihinsa, kowa ya yarda da shi, malami ne nitsatse mai tsoron Allah. Sai a ce wannan ya shiga ya ja sallah, wannan shi wanda yake haka haka, sai a ce ka shiga ka ja sallah, ka ja mu sallah. Kowa zai ce ta yaya, ta yaya, ba ku da hankali ne za ku kaddamar da wannan akan wannan? To shine fa irin maganan da kuke yi. Ta yaya Allah madaukakin sarki aiko kammalallen annabi, kammalallen mutum a matsayin annabi mai yiwuwa ne, ba kuma abun da zai hana, ba abun da zai rage shi in ya aiko wannan, sannan kuma ya tashi aiko wanda yana iya saba masa kafin aiko shi, yana sassaba masa, yana daga baya ya tuba aka aiko shi da sauransu da sauransu. Malakum kaifa tahkumun? Ta yaya mutum zai iya wannan tunanin? Da haka wannan tarjihil marjuh ala rajih, wannan abu ne qabih, mummunan abu ne.
Kamar yadda muka gani, inda za a ce wannan ɓangare na farkon ya shiga ya ja sallah, kowa ya san wannan mummunan abu ne, wasu ma fita za su yi a masallacin, ba za su bi shi sallah ba, saboda ya rinjayar da wanda aka fi akan wanda ya fi. Alhali abun da ya fi dacewa shine a rinjayar da wanda ya fi. Yanzu kenan muna in kuna cewa za annabi zai iya sabo, kuna jinginawa ai Allah madaukakin sarki aikata abun da ba shi yafi ba, duk da cewa zai iya aikata abun da yafi. Wabittali wannan mummunan abu ne, kuma mun riga mun sani mummunan abu baya taɓa yiwuwa ya gangaro daga Allah madaukakin sarki, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka ilimin Allah madaukakin sarki da kasancewan aslah ga annabta shine wannan, ba zai yi ya zama Allah madaukakin sarki kuma ya aiko da wannan ba, saboda ya riga ya san, ya fi mu sanin cewa ga wanda ya fi dacewa, kuma ba abun da zai hana aiko shi. To me zai sa aiko wannan? Zai zama tarjihul marjuh ala rajih, wanda shi kuma yana kaiwa ne zuwa ga mushkilan samar da ma'luli bila illa, samar da ma'luli bila illa, wanda wannan kuma mahali wanda ba zai yi ya gangaro a haƙƙin Allah madaukakin sarki. Dan haka waɗannan su ne wasu daga akwai dalilai da yawa, akwai dalilai da yawa da malamai ke dogara da shi domin bayyana haƙiƙanin cewa ba zai taɓa yiwuwa Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabi wanda ba ma'asumi ba. Wannan wasu ne daga cikin dalilai ɗin. Wannan kuma dalilai ne na hankali, ba dalilai ba ne na shari'a. Saboda mene? Saboda tabbatar da isma dole ya zama a matakin farko dalili ne na hankali ya tabbatar da shi, duk da cewa ba laifi daga baya a ƙara dalilai na shari'a, amma dole ne zama dalili ne na hankali ya tabbatar da shi. Duba zuwa ga cewa kafin hankali ya karɓi cewa annabi ma'sumi ne, zai zama da cewa yanzu shari'an da annabin zai zo da shi ma abun shakka ne, abun tuhuma ne a wurin hankali. Amma yayin da hankali ya gamsu cewa annabi ma'sumi ne, zai zama da cewa yanzu ya gamsu cewa eh lalle tun da ma'asumi ne, to wannan abun da yake ɗauke da shi ɗin abu ne da ba makawa za a bi shi a ta kowane ɓangare. Tunda ba mu ga Allah maɗaukakin sarki yana cewa ku bi annabi ta nan, kar ku bi shi ta can ba, ku bi annabi a wuri kaza, kar ku bi shi a wuri kaza ba. La, Allah maɗaukakin sarki ya wuce aiko mutumin da a matsayin annabi, ya aiko mutumin da yana saba masa, yana abun da ya shafi abun da ya ga dama, daga baya kuma a zo a aiko shi a matsayin annabi. Wannan kenan. Wadda ba laifi ka cimma zuwa ga fa'ida, mu yi taƙarruki zuwa ga kashe-kashen isma, kashe-kashen isma, wanda za mu ga cewa malamai suna bayyana abun da ya shafi kashe-kashen isma. Isma ya rabu gida biyu: akwai isma wacce take ikhtiyariya ce, akwai kuma isma wacce take ba ikhtiyariya ba ce. Ma'ana kasancewan manzo, annabi ko imami, wanda muna magana ne akan annabi yanzu, amma nafsin dalilan da suka tabbatar da isma ga annabi su suke tabbatar da isma ga imami, saboda a wurinmu, a fahimtar mu, imami yana zaune ne a kujeran manzo sallallahu alaihi wa alihi, yana zaune ne a kujeran annabi sallallahu alaihi wa alihi. To saboda mene? Bayan ba annabi, shine zai zama khalifan annabi, ma'ana shine zai tsayu da dukkan ayyukan da annabi yake tsayuwa da shi. Tunda mun sani cewa Allah madaukakin sarki da ba bukatan aiko annabawa ba zai aiko ba. To in ya aiko annabawa kuma, ayyukan da annabawan suke gudanarwa a cikin al'umma bayan tafiyan annabi, shin za a bar al'umma ne haka watse? Ba zai yiwu ba. Don haka waɗannan ayyukan ana buƙatan wanda zai tsayu da shi, wadda shine imami, wadda shine Allah madaukakin sarki zai nasaba. Almuhim, zai zo wannan a muhallin magana akan imama, wadda anan isma ta rabu gida biyu. Isma kashi biyu ne. Na farko ita ce isma ikhtiyariya, bi ma'ana isman da imami, annabi yana da zaɓi akan ya zama ma'asumi anan ko ya ƙi zama ma'asumi anan, yana da zaɓi. Yadda za mu ga hatta a ta'arifin da za mu gani, sabo ko aikata wani abu ga annabi ko imami aqlan mumkin ne, ma'ana imkani aqli, duba zuwa ga imkani aqli mumkin ne. Amma ta ɓangaren isma ikhtiyariya kenan, annabi yana da zaɓi ya zama na cewa ya aikata mai kyau ko ya aikata mara kyau, amma sai ya zama da cewa shi ne zai zaɓi, ya zama na cewa tsoronsa da Allah maɗaukakin sarki, sonsa da Allah maɗaukakin sarki, kusancinsa da Allah maɗaukakin sarki ya sa baya ma tunanin aikata, tunanin ma baya yi, bare kuma aikata sabon. Da haka A wannan ɓangare ɗin, imami, annabi, ma'sumi bi sura amma yana da ikhtiyari, ma'ana mukhtar ne, ba majbur ba ne shi, ma'ana ba bashi da zaɓi ba ne, yana da zaɓi. Akwai kuma isma wacce take ghair ikhtiyariya, ba da zaɓinsa ba ne. Kamar misali, za mu ga cewa mantuwa, rashin mantuwa ga annabi, rashin kuskure ga annabi, wannan ba zaɓinsa ba ne, ba shi da zaɓi a nan. Ana inda zai so ya, tunda ba so ake yi ba, ma'ana kamar yadda muka sani, mantuwa ba a hannunmu take ba. Shi yasa za mu ga a cikin Suratul Kahfi, Allah madaukakin sarki a kissan Khidr da Annabi Musa da yaronsa, Allah madaukakin sarki ya ishara zuwa ga wata nukta: wa ma ansanihi illa shaytanu an azkura. Dan haka a nan kaga shaydan ne, ba wanda ya mantar da ni shi wannan in sanar da kai lokacin da abun ya faru face shaydan. Wabittali kaga kenan mantuwa ba a hannunmu yake ba. Ba wai in ka so kamanta, sai dai kai kamantar, ba wai kamanta ba. Ma'ana kamance da shi, ma'ana kaga kenan da gangan kai, wannan kuma ba sunansa mantuwa ba, mancewa sunansa. To mantuwa ba a hannunmu yake ba, kuskure ba a hannunmu yake ba. Haka in ya zama kuskure a hannunka yake, ya zama ganganci, ya tashi daga kuskure. Da haka waɗannan abubuwan da mutum ba shi da, ba a hannunsa suke ba, wanda Allah madaukakin sarki ya tsare annabawansa daga faɗawa, daga afkawa zuwa ga waɗannan abubuwan, ba su da zaɓi. Don haka kenan muna da isma da annabi yana da zaɓi a kansa, ba tilasta masa akai ba, shine isma akan sabo, sabawa Allah madaukakin sarki. Sannan akwai nau'in isma da annabi yana da, ba shi da zaɓi akai, ma'ana da ya so da ya ƙi haka yake, haka Allah madaukakin sarki so ya gan shi, ba zai manta ba, ba zai yi kuskure ba, da sauransu da sauransu. Abubuwan da ba a hannunsa suke, ba shi da zaɓi a kansu. Sai mu dawo waɗannan abubuwan, shin duka falala ne? Yaƙinan, qat'an, mubasharatan, nau'i na farko falala ne ga ma'sumi, ma'ana falala ne, daraja ne ga annabi shi a ƙashin kan kansa, isma ta farko wacce take ikhtiyariya. Saboda mene? Saboda shi ne yake aikatawa, ba wai Allah ba ne ya hana shi aikata sabo, ba wai Allah ba ne ya hana shi saba masa ta yadda ya mai da shi kamar mala'ika. La, annabi yana da bambanci da mala'ika. Annabi yana da zaɓin ya aikata abu mara kyau, amma sonsa da Allah, kusancinsa da Allah, saninsa da Allah, da saninsa da munin da ke cikin sabawa Allah yasa ba zai ma iya tunanin, ba zai kuskure ya yi tunanin sabawa Allah ba, bare kuma ya aikata sabon shi kan kansa. Kamar yadda ba ma tunanin wata rana a wayi gari mutum da hankalinsa ya zauna yana cin bayan gari. To ya fi haka muni yadda suke ganin sabawa Allah madaukakin sarki. Shi yasa za mu ga hatta waliyan Allah, makusanta Allah madaukakin sarki, yayin da kafansu ya zame, suka tuno suka dawo zuwa ga Allah madaukakin sarki, aka ga suna kuka, suna nadama. Wani ma ya janye wa kansa cin abinci na wani lokaci domin ya azabtar da kansa. Saboda mene? Saboda sanin girman wanda aka sabawa. Dan haka shi yasa ma za mu ga ta yadda za mu fahimci cewa ɗan adam yayin da ya kusanci Allah maɗaukakin sarki yana ƙara tajarrudi ne daga abubuwan da suke maddiyat. Amma yayin da ɗan adam ya daskare wa abubuwan da suke maddiyat, to zai zama da cewa komai zai iya faruwa. Duba zuwa ga cewa za mu iya amfani da wannan misalin domin ya zama da cewa ya fito mana da abun fili. Akwai nau'o'in saɓawa Allah maɗaukakin sarki wadda gaba ɗayan mu ba wadda zai iya yin sa a gaban iyayensa ko a gaban ƴan uwansa ko a gaban mutane. Ba za mu iya ba. Me yasa? Saboda waɗannan muna ganin su, suna ganin mu, muna jin cewa suna ganin mu, mun yi imani cewa suna ganin mu, suna kallon mu, suna jin mu, sun san abun da muke yi. Don haka ba zai zuciyarmu da hankalinmu da tunaninmu ba zai yiwu mu karɓi cewa za mu iya aikata waɗannan wasu abubuwa da muka ittifaki da su akan cewa mara kyau ne a gabansu ba. Me yasa? Saboda imaninmu da cewa bai dace mu aikata musu haka ba. Wannan imani kenan. Shi yasa za mu gane imani mataki mataki ne. To haka nan kamar yadda muke jin cewa, to saboda yanzu kai in kana jin akwai abun da ba za ka iya aikatawa a gaban mutane ba, ba za ka iya aikatawa a gaban iyayenka ba ko makusantanka ba. Saboda mene? Imaninka da cewa dukan ku kun yarda wannan abun ba mai kyau ba ne, ta yaya za ka zo ka aikata shi a gaban su?
Ba zai yi ba, za ka iya ba. Ko nawa za a baka, ba za ka iya ba, saboda ka san kiman su, ka san darajanka, kana so ka kiyaye darajanka da kimanka a gaban su. Amma kuma a lokaci guda, raunin imani da Allah maɗaukakin sarki yasa sai kaga kuma an saba masa. Saboda mene? Saboda shi Allah maɗaukakin sarki mun san cewa yana ganin mu, mun san cewa yana jin mu, yana tare da mu a duk inda muke. Amma sai ya zama na cewa ta'alluƙin mu da abubuwan da muke ji muke gani yasa muna fifita, wani lokaci muna fifita tasirin mutane waɗanda muna kallon su suna kallon mu akan Allah madaukakin sarki, wanda yana kallon mu sannan kuma mu ba mu kallon sa, ba zai ma yi mu kalle shi. Haka ta yadda zaka gane bambancin imanin da ke tsakanin annabawa da mutane, fiye da yadda kake da imanin da ba za ka iya saɓawa a matsayinka na malami, misali ka zo gaban waɗanda kake karantarwa ka saba wa Allah, ko a matsayinka na uba ka zo gaban ƴaƴanka ka saba wa Allah, ko a matsayin abun da duk inda ake ganin mutuncinka kana jin cewa ba za ka iya aikata wani abu mara kyau ba. To me mai wahala a wurin annabin da ya san Allah maɗaukakin sarki, yake son Allah maɗaukakin sarki, yake ganin kiman Allah maɗaukakin sarki fiye da yadda kake ganin kiman iyayenka da ɗalibanka da malamanka da sauransu, kake tunanin zai iya sabawa, bar ma zai iya tunanin sabawa Allah maɗaukakin sarki? La, kai ma ka kusanci Allah maɗaukakin sarki gwargwadon yadda ka kusanci Allah maɗaukakin sarki, gwargwadon yadda saba masa zai maka wahala. Haka wannan kenan. Shi yasa annabawa ma'asumai ne mutlaqan a wurin mu. To gini akan wani ci gaba da maganar mu da muka bari shine falala ne ga annabawa a ƙashin kansu, isma a ɓangaren sabo, saboda suna da zaɓi. Amma abun da ya shafi abubuwan da ba su da zaɓi a kansu, haka Allah ya so ya gansu, kuma misali rashin mantuwa, rashin kuskure da sauransu da sauransu, waɗannan kai tsaye ba falala ba ne a gare su. Saboda mene? Ba su da zaɓi. Ba wai su ne suka ki mantuwa sai ya zama ba su manta ba. La, Allah maɗaukakin sarki ne ya so ya gansu a haka. Da haka kai tsaye shi wannan isma ghairu ikhtiyariya ba falala ba ne ga annabi da manzo, amma tana nuni zuwa ga wata falala. Saboda mene? Saboda yayin da muka ga cewa Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki wannan kyauta mai kima, ya ɗauki wannan garkuwa mai girma, ya sanya a wannan muhallin, bi ma'ana ya bawa annabinsa, ka san cewa wannan annabin ya cancanta. Wa bitali me yasa ba baka ba kai? Dan haka cancanta, saboda shi kuma Allah madaukakin sarki kamalun ne mutlaq. Duk abunda, kamar yadda masu bayani suke yin bayani cewa Allah madaukakin sarki in ana so a kwatanta misalin kyautansa da ifadansa, kamar misalin ruwan sama ne da ke saukowa, wadda kowa ana bashi ne gwargwadon mazubinsa. Wanda yake da duro ko tanki, in ruwa ya sauko yana da hanyoyin da zai tara zai cika tankinsa. Wanda kuma bashi da komai face bakinsa, iya bakinsa zai buɗe ya tari wannan ruwan ya cika cikinsa, magana ya ƙare, iya abun da zai iya ɗauka kenan. Wanda kuma yake da kwano kwano, wanda yake da bokiti bokiti, wanda yake da baho baho, iya gwargwadon mazubinka, iya gwargwadon abun da Allah maɗaukakin sarki zai baka. Don haka in kaga bai baka ba, mazubi ne baka tanada ba. To kasancewa mun ga Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rashin mantuwa, rashin kuskure da sauransu da sauransu, waɗannan abubuwa da suke masu kiman gaske ya ba wa annabawa, wannan zai nuni zuwa ga cewa waɗannan annabawan suna tattare da dacewa da a ɗauki wannan abun a basu. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ɗauka ya basu, saboda Allah maɗaukakin sarki a'lamu haythu yaj'alu risalata. Dan haka wannan kenan, kai tsaye ba falala ba ne, amma kuma tana nuni zuwa ga falala ba mubashir ba. Wannan kenan. Aka ba abun da ya rage mana a nan face mu je mu ga abun da ya shafi marahil da maratib na sabo, maratib da marahil na zunubi, wadda zai ba mu amsan wata haƙiƙa da la'alla ta shige mana duhu, la'alla muna samun ishtibahi a kanta, da yadda za mu ga cewa ayoyin Alƙur'ani mai girma, ruwayoyi, hadisai, addu'o'i na imma alaihi salatu wassalam da sauran bayin Allah, za mu ga cewa annabawa suna zuwa kaga suna neman gafara na Allah madaukakin sarki. Annabi yana iya zuwa kaga yana kuka, da yadda Allah madaukakin sarki ya siffanta mana wasu annabawa a cikin Alƙur'ani da waɗannan sifofi ɗin. To gini akan wannan, Ta yaya zai haɗu da cewa annabi baya aikata sabo, kuma ga wani annabin mun gani yana kuka yana neman gafaran Allah maɗaukakin sarki misali, ko kuma ga wani imami mun ga yana kuka yana neman gafaran Allah maɗaukakin sarki a cikin addu'o'i? To me yake faruwa ne? Wannan amsan zai fito mana fili yayin da muka fahimci marahil da maratib na sabo. Marhala ta farko ta sabo shine sabo na ƙa'idoji da dokoki. Sabo a matakin farko shine sabo na saba wa ƙa'idoji da dokoki na Allah maɗaukakin sarki. Bi ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya sa dokoki, ya sa ƙa'idoji, ya yi umarni, ya yi hani, sai ya zama an saba masa. Wannan marhala ne na sabo, mataki ne na sabo. Wannan ke. Sai marhala na biyu shine marhalan sabo amma wanda yake akhlaqi. Ma'ana saba wa Allah maɗaukakin sarki, zuwa da abubuwan da ba su dace ba, amma ta fuskacin ɗabi'u, akhlaqi kenan, ɗabi'u marasa kyau. Wannan sabo ne. In ma sabo na ƙa'idoji da dokoki da tsari da shari'a, ko kuma sabo na akhlaqi, wannan kenan. Wanda sabo marhala ta uku kuma shine sabo na gazawa ko gafala daga dawamin fiskantan Allah maɗaukakin sarki. Da haka wannan shine abun da ya shahara a bakin malamai, hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Ma'ana abubuwan da suke wani in yayi yana jiran lada a wurin Allah maɗaukakin sarki, to wannan abun wani kuma saboda kusancinsa da Allah maɗaukakin sarki in yayi gafara zai nema. Gafara zai nema. Misali akan haka shine zamu ga cewa Annabi Yusuf salamullahi alaihi wa ala nabiyyina wa alihi alaihi salam, zamu ga cewa ya buƙaci yayin da ya zama da cewa kissa ma'rufa, ya fassara wa ɗaya daga cikin waɗanda suke gidan kurkuku tare da shi mafarki, ya zama na cewa wannan shi wanda yake suke gidan kurkuku taren zai fita ya koma bakin aiki, aiki yana saƙi ne mai shayar da shi wannan sarki ne, sarkin ne. Ya zama na cewa Annabi Yusuf ya nemi ya ambace shi a wurin wannan sarki ɗin. Da haka yanzu wanda ba annabi ba yayin da ya aikata wannan aikin, wani abu ne ya yi ɗabi'i normal halal, wadda la'alla ma zai ga cewa to ai yanzu ya motsa ne domin ya bi asbab ɗabi'iyya, domin ya fita waje ya samu daman bautawa Allah maɗaukakin sarki fiye da yadda yake a nan a takure, ba shi da ‘yanci. Haka wani abu ne da in mutum ya yi, kamar yadda na faɗa, wani zai jira lada daga wurin Allah maɗaukakin sarki, saboda ya yi ƙoƙari domin ya fita daga cikin ƙangin da yake ciki, ya fita inda zai samu bautan Allah mai kyau, ta yadda zai zama da cewa a nan ba ya samu misali ya yi bautan Allah yadda ya kamata, yadda yake so. Wannan abu ne mai kyau a wurin wani, amma Annabi Yusuf salamullahi alaihi wannan aikin da ya aikata zunubi ne a wurinsa, sai ya kama neman gafara. Saboda mene? Saboda a wurinsu waɗanda suke kusa da Allah, waɗanda suke son Allah, Allah yake son su, a wurinsu shagalta da wani abu na daban, ko menene shi, ko da abu ne mai kyau, in dai ba Allah ba ne, shagalta da wani abu na daban in dai ba Allah ba ne sunansa sabo. Haka za su zo suna neman gafara na Allah maɗaukakin sarki. Wanda misali da yawa irinsa a cikin abun da ya shafi annabawa. Annabi Adam salamullahi alaihi, wanda ya zama da cewa wanda ke yana cikin manyan dalilan da ake amfani da shi domin tabbatar da cewa annabawa suna sabon Allah maɗaukakin sarki, shine fa'asa Adamu rabbuhu, fa'asa Adamu rabbahu faghawa. Misali, muka cewa wannan dalili ne da suke dogaro da shi, amma wa bittali isyanin anan tarkul aula ne. Tarkul aula kuma a wurin irin su Annabi Adam sabo ne, a makamin da yake, a matsayin da yake, sabo ne.
Dan haka, saboda su a wurinsu gafala da shagalta, ma'ana ya zama da cewa abin da suke buƙata, bari mu yi bayani, abin da suke buƙata su a matsayin da suke, abin da suke so shine ya zama na cewa awa 24 ba wani abun da ya shagaltar da su face Allah maɗaukakin sarki. Da haka yayin da ya zama na cewa ya shagaltu da wani abu, ko da wannan abun mai kyau ne, in dai ba Allah maɗaukakin sarki ba ne, yana ganin cewa wannan sabo ne da ya cancanci ya nemi gafara a kansa. Daga shi za mu ga annabawa alaihi salatu wassalam wa ala nabiyyina wa alihi alaihi salam, za mu ga suna neman gafaran Allah maɗaukakin sarki, amma akan wani irin sabo, akan wani irin zunubi? Akan zunubin mataki na uku, wanda mu irin mu in muka yi lada muke tsammani daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Saboda mene? Saboda wani abun halal ne, wani abun abu ne ma mai kyau. To amma su matsayinsu suna ganin cewa shagalta ne da wani Allah maɗaukakin sarki a lokacin da ya zama da cewa abun da ya fi dacewa shine ya zama da cewa an shagaltu da Allah maɗaukakin sarki. Don haka shi yasa za mu ga Allah maɗaukakin sarki yana gafarta musu in sun nemi gafara. Da haka in ana maganan sabo ko zunubi da muke ganin ana ambata a ayoyin Alƙur'ani mai girma, a abun da ya shafi hadisai da abun da ya shafi addu'o'i, irin wannan mataki na ukun ake magana, wanda shine hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin wal muhibbin. Daga su waɗanda masoya Allah maɗaukakin sarki, abun da muke gani wannan abu ne mai kyau da za a kusanci Allah maɗaukakin sarki, su a wurin su sabo ne. Don haka mataki na farko, annabawa ma'asumai ne a wannan wuri. Mataki na biyu, annabawa ma'asumai ne a wannan wuri din qat'an jazman. Mataki na uku su ne nan ne matakin saɓon annabawa, shine mene? Tarkul aula wani lokacin, amma ba kowa a cikin su ba, ba kowa daga cikin su. Shi ma mataki mataki ne tarkul aula ne. Yasa za mu ga Allah madaukakin sarki a cikin alƙur'anin sa mai girma yana magana da annabinsa sallallahu alaihi wa alihi, yana gaya masa: wala takun ka sahibul hut, kada ka kasance kaman sahibul hut, annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Wa bittali wayan manzo ma'ana ina annabi Yunus, ina girman manzo sallallahu alaihi wa alihi, tazara, akwai tazara mai girma a tsakaninsu. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa kar ka zama kamansa. Saboda mene? Shi akwai abun da shi annabi Yunus zai yi ya aikata a muƙaminsa, amma ba zai yi manzo sallallahu alaihi wa alihi ya aikata wannan abu. Duk shi ma annabi Yunus ba sabo ba ne, yana cikin wannan dai nau'i na ukun ne da muka yi magana a kansa, wanda shine la'alla tarkul aula, abunda ma'ana abunda ya fi sai zama da cewa tunda muna da mai kyau, muna da mafi kyau, to maimakon ya zama da cewa ya ɗauki mafi kyau, sai ya ɗauki mai kyan. Za mu ga wannan shine abin da ake kira da tarkul aula, kuma ba sabo ba ne a wurin mu da waɗanda suke ire mu a matakin mu, waɗanda ba ma'asumai ba kenan. Amma ma'asumai su a wurinsu, su wannan suna ganin gazawa ne daga gare su, kasawa ne daga gare su, rashin godiyan Allah ne da mustawan da ya dace, ta yadda zai zama da cewa har wani abu zai shagaltar da su, ko da abu ne mai kyau. Da haka shi yasa duniyan da suke daban, duniyan da muke daban. Da haka shi yasa zai zama da cewa mun fahimci cewa saba ka'idoji da dokoki da sharuɗoɗi da hukunce-hukunce na Allah maɗaukakin sarki, wannan ba mai yiwuwa ba ne a haƙƙin annabawa. Ikhtiyaran, ta fuskacin mantuwa da sauransu da sauransu, la ikhtiyari ne, amma yana nuni zuwa ga abun da yake fadila ne, zuwa ga cancantansu. Sannan kuma matakan zunubi, mataki na biyu shine mene? Zunubi wanda yake akhlaqi, na abun da ya shafi ɗabi'a, munanan ɗabi'u. Wannan annabawa ma'asumai ne a wannan ɓangare, kafin aiko su, bayan aiko su, da duk abun da zaka iya sawwarawa mutlaqan, ko ta wani ɓangare, ko ta ina, ko ta ina, ko ta ina, annabi ma annabawa ma'asumai ne. Wannan shine ikhtiyarin, shine mukhtarin imamiyya. Wanda kuma kaso na uku shine abun da yake Layin tarkul aula da sauransu, wannan shine abun da annabawa suke ɗaukansa a matsayin sabo wanda ba sabo ba ne. Da haka wannan shine abun da ya shafi magana akan isma a taƙaice, wanda ba laifi mu je mu karanta mu ga abun da za mu samu dangane da a cikin ibarorin shi musannif. Zain, wannan kenan. Zain. To sannan za mu ga cewa misali cikin dalilan isman annabawa da ake ambata shine in ya zama da cewa annabi ya aikata sabo, wajibi ne ga wanda ba wanda yake tare da shi ya zama da cewa ya hane shi. Zaka ga wani abun hankali ma ba zai iya sawwarawa ba. Saboda mene? Saboda wannan kuma zaunanne ne. In annabi, in ka kaddara, in dai a wurinka ka iya kaddara cewa annabi zai aikata sabo, to kuma ai wajibi ne akan wanda yake tare da shi ya hane shi. Dole ne ya hane shi. Wabittali dole ya gargaɗe shi cewa ta yaya za ka aikata sabo, ta yaya za ka saba wa Allah maɗaukakin sarki. Wabittali wannan kuma cutarwa ne ga annabin, cutarwa ne ga annabi. Saboda kamar yadda muka sani, cutar da annabi kuma haramun, haramun ne. Da haka sai zama da cewa an samu karo tsakanin abubuwa guda biyu da suke kishiyoyin juna. Duba zuwa ga cewa misali wajibi ne a hane shi in ya aikata, wajibi ne, da haka dole a hane shi. Hanansa kuma hani gare shi zai cutar da shi, kuma cutar da annabi haramun ne. Wabittali da haka mafita kawai ɗaya ne, shine ya zama da cewa annabi ya zama ma'asumi mutlaqan, wanda shine mukhtarin imamiyya. Wanda ana musannif yake cewa aqidatuna fi ismatil anbiya, aqidan mu akan isman annabawa shine mene? Wa na'taqidu, muna kudurta cewa annal anbiya'a ma'sumuna qatibatan, muna da imanin cewa annabawa gaba ɗayan su tun daga na farkon su har na ƙarshen su ma'sumai ne. Wa kadhalika al-a'imma alaihimus salam jami'an. Hakanan a'imma alaihim salam gaba ɗayan su ma'sumai ne. Shi yasa a nan yake cewa alaihim jami'an tahiyyatuz zakiyat, akan gaisuwa aminci wanda yake tsarkakakke a gare su. Zai wannan shine aqidan mu. Duk da ku cewa wa khalafana fi dhalika ba'dul muslimin, duk da cewa wasu daga cikin musulmai sun saba mana, suna ganin ba dole ba ne annabi ya zama ma'sumi, zai iya saba wa Allah madaukakin sarki, ba wani abu ba ne su a wurin su yadda suke gani. Falam yujibu al-ismata fil anbiya'i fadlan 'anil a'imma. Sai zama da cewa su wannan malaman wanda ba imamiyya ba, wasu daga cikin malaman musulunci suna ganin cewa annabawa ba dole ba ne su zama ma'asumai, bare kuma maganan a'imma. Da haka in annabi bai zama ma'asumi ba, ina maganan imami? Anan sai ya ci gaba da cewa wal ismatu, menene isma ya musannif? Menene ta'rifin isma? Sai yake cewa wal ismatu hiya tanazzuhu 'anil dhunub, shine tsarkaka daga zunubai, tsabtata daga zunubai, wal ma'asi, da kuma sabawa Allah madaukakin sarki, saga iriha wa kaba'iriha, manya manyan sabanni da ƙananun sabanni, sabo kenan. Wa anil khata, kuma ma'sumi ne daga aikata kuskure, wan nisyan, da mantuwa, duk da cewa wa illam yamtani aqlan anin nabi an yasdur minhu dhalik, duk da cewa aqlan, imkani aqli, zai iya yiwa annabi ya zama da cewa ya aikata waɗannan abubuwa, imkani aqli. Jayyid, wannan kenan. Dan haka amma kuma sai ya zama cewa mun ga cewa wuqu'insa ba mumkin ba ne. Da dama kamar yadda muka sani, muna da imkani mataki-mataki, sannan kuma muna da abun da ya shafi wuqu'i. Imkani aqli, na'am, fi nafsihi aqlan mumkin, amma kuma wuqu'an ba mumkin ba ne. Sai ke cewa wa illam yamtani' aqlan an 'ala an-nabi an yasdur minhu dhalik, bal yajibu. Wannan shine aqidanmu, ba ma wai kadai sabo, mantuwa, wane la, ya wuce nan. Bal yajibu an yakuna munazzahan hatta amma yunafi al-muru'a.
Dole ne ya zama annabi ya tsarkaka, ya tsabtata daga duk wani abun da yake karo da mutunci da kima da daraja. Jayyid. Sai yake cewa a nan kattabazzul bainan nas, misali kaman rashin kamewa a cikin mutane, min aklin fi turuq fi tariq, kaman cin abinci, cin abu akan hanya, aw dhahikin alin, dariya da shewa, dariya wanda yake da sauti kenan, shewa. Wa kullu amalin, da dukkan wani aiki, yustahjan fi'luhu inda al-urf al-am, duk wani aiki wanda urfi mutane suke suna ganin wannan aikin a matsayin mummuna ne, ba zai yiwu ya gangaro daga annabi ba, ko da ba haramun ba ne shar'an, kamar irin waɗannan misalan da aka bayar. Wannan shine imanin mu, shine aqidan mu, shine i'tiqadin mu. Dalili akan haka, musannif sai ambaci dalilai guda biyu. Sai ke cewa wa dalili ala wujubil isma annahu law jaza an yaf'ala an-nabi al-ma'siya. Dalilin mu shine da zai halatta, da zai inganta annabi ya aikata sabo, da zai yi hakan, to sai yake cewa fa imma an yajibu ittiba'uhu fi fi'lihi as-sadir minhu isyanan aw khata'an. Imma ya zama an ce to dole ne a bi shi a wannan aikin da yayi bisa kuskure ne, sabon da yayi nan da gangan yayi, a mantawa yayi ya aikata, bisa kuskure ya aikata. Imma ka ce dole ne a bi shi, aw la yajib, ko kuma ka ce ba dole ba ne a bi shi. To in ka ɗauki na farko ka ce dole ne fa in wajaba ittiba'uhu faqad jawwazna fi'l al-ma'asi bi rukhsatin min Allah ta'ala. In ka ce ya wajaba a bi shi, kenan ka halatta aikata sabo, sannan tare da amincewan Allah madaukakin sarki, shi ya ba da dama. Kenan Allah ya umurni da aikata sabo. Bal kai ba ma fa yayi umurni ba, bi ma'ana ba wai ya ba da dama ba, la, bal aujabna zalika, bal mun wajabta cewa dole ne a saba wa Allah madaukakin sarki, saboda annabi ya aikata a faradin, kai ma wajibi ne ka aikata, tunda wajibi ne ka bi annabi. Dan haka kenan Allah ya wajabta aikata sabo, ya wajabta saba masa, wanda wannan abu ne ba bai karɓaɓɓe ba. Wa hadha batilun bi darurati ad-din wal aql. Wannan kuma ɓataccen abu ne a zaruran hankali da kuma zarura na shari'a. Wa in lam yajib, in kuma kace ba wajibi ba ne a bi shi fa, saboda sabo ne, ba wajibi ba ne a bi shi. Wa in lam yajib ittiba'uhu fa dhalika yunafi an-nubuwa. In kace ba dole ba ne a bi shi, wannan kuma ya saba da kasancewansa annabi, kaga ya tashi daga annabi. Allati la budda an taqtarin bi wujubi at-ta'a abada, wadda ita annabta dole ne zama tana tare da wajibcin biyayya har abada. Matukar yana nan, dole ne a yi masa biyayya. Da haka gini akan wannan, kaga kenan in ma annabi ne ko ba annabi ba ne, in dai aikata sabo, in ma ka ce Allah ya wajabta a saba masa tunda za a bi shi, ko kuma la, ka ce Allah bai wajabta ba, to ya tashi daga annabi. Zai tunda ba yadda za a yi ga annabta kuma ba wajibcin biyayya, dole ne annabta da wajibcin biyayya ba sa rabuwa. Wannan kenan dalili na farko. Sai dalili na biyu, sai ke cewa ala anna kulla shay'in, duk da cewa kuma ƙari akan wannan, duk wani abu ya minhu da zai gangaro daga wannan annabi din, min fi'lin aw qawlin, ko magana ne, aiki ko aiki ne, fa nahnu nahtamilu fihi al-ma'siya. Za mu riƙa tsammanin cewa wai in ya wannan shi ma ba sabon ba ne kuwa, kamar yadda bayani ya gabata. Saboda zaka tsaya ka ci to yanzu wannan aikin da ya Allah ne ya ce yayi ko shi ya kirkiro kayansa, ba sani ba. Saba masa ya zai iya yiwa sabon Allah ne, zai iya zama biyayya ga Allah ne. To in ka ce zai gaya maka cewa ai wannan sabo ne, kar ka aikata, to ai ta iya yiwa shi ma a wannan sabon yayi. Ma'ana ba a ce masa, ma'ana ya san cewa tunda faradin an faradanta zai iya saba wa Allah, komai zai iya yiwa. Dan haka in ka faradanta cewa to ai tunda sabo ya aikata, zai ce wannan sabo ne, kar ku aikata, ba zai ce ba. In kuma ya ce, shi ma za mu shakka a maganansa, wai gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ba. Saboda mene? Saboda kun kaddara cewa zai iya aikata sabo. Dan haka mafita ɗaya ne, shine zama da cewa annabi tsaftatacce ne, shikenan kowa ya zauna lafiya. Sai ke cewa fala yajibu ittiba'uhu, fala yajibu ittiba'u shay'in, fala yajibu ittiba'uhu fi shay'in min al-ashya. To sai zama ba wajibi ba ne a bi shi akan komai, saboda komai ana shakka akan sa. Fatadhhab fa'idatul bi'tha, sai zama da cewa fa'idan aiko annabawa ta tafi. Saboda mene? Ba mu da fiƙa da shi, ba mu da amincewa da shi, ba mu da aminci da shi. Me yasa ake ganin cewa in malamai suna aikata abu, mutane na aikatawa? Saboda amincin da mutane ke da su da malamai.
Wabittali inda zaka ga malami misali, wa iyyazu billahi, wa iyyazu billahi, malami yana shan giya, zaka sake jin maganan wannan malamin? Ai ina Allah ɗaya ne kawai zai ce ka yadda. Saboda mene? Dama ka riga ka yadda, ka sani. Ma'ana abun da ya sani ne kawai zai faɗa ka yadda. Abun da ka sani ne kawai zai faɗa ka yadda. Abun da ka sani shine zai faɗa ka yadda. Amma abun da baka sani ba, ba za ka yadda ba. Saboda mene? Ka san cewa fasiki ne, dan iska ne, mashayin giya ne da sauransu da sauransu. Haka ba za ka karɓi magana daga gare shi ba. Wannan kenan. Sai ke cewa bal yasbah annabi kasairin nas, sai zama annabi ya zama kamar sauran mutane. Laysa li kalamihi wala li amalihim, laysa li kalamihim wala li amalihim tilkal qima. La aikin su yake da kima, wala maganan su yake da kima. Haka annabawa za su koma in dai ka kaddara cewa suna aikata, zai iya yiwa su saba wa Allah madaukakin sarki. Al'aliya allati ya'tamidu alaiha da'iman, yu'tamadu alaiha da'iman. Bai da maganansa da aikinsa ba su da wannan kima da darajar da za a dogara da su a kowane lokaci. Saboda mene? Wani lokaci daidai, wani lokaci ba daidai. Ga ka baka da wani halli da ya wuce i'tiqadi da mukhtarin imamiyya, shine kawai kake da nutsuwa da gamsuwa 100%. Take cewa kama la tabqa ta'a hatmiyya li awamiri, kamar yadda ba mu da, ba za mu samu maganansa yanzu, umurninsa ba shi da cewa dole ne a yi masa da'a, ba shi da tabbacin da'a a umarninsa. Saboda mene? Za a dinga tunanin cewa wannan umarnin daga Allah ne ko daga gare shi ne. Wannan kenan. Wala thiqata mutlaqa bi aqwalihi wa af'alihi, zai zama da cewa ba mu da yankakken sika, ba mu da yankakken amincewa, ba mu da cikakken amincewa da maganganunsa da ayyukansa. Saboda mene? Zai iya daidai, zai iya ba daidai. Wa bitali ba mu sani ba daidai ne ko ba daidai ba. Wa hadha ad-dalil ala al-isma yajri aynan fil imam. Wannan dalilin na isma shine dai zai gudana akan imami. Me yasa? Yake cewa li anna al-mafrud, saboda abunda muka kaddara, muka raya, muka ambata fihi, abun da ya shafi imama, annahu, cewa shi imaman nan mansibun, annahu annal imam kenan zai zama. Li'anna al-mafrud fihi, da abu, saboda abun da muka kaddara imama shine annahu, shi imami, mansubun min Allah ta'ala. Imami an nassaba shi ne, ma'ana Allah madaukakin sarki shi ya ayyana shi li hidayatil bashar, domin shiryar da mutane, kamar yadda shine aikin manzo sallallahu alaihi wa alihi da sauran annabawa. Khalifatan lin nabi sallallahu alaihi wa alihi ala ma yas'ala ma sayati fi fasl al imama, kuma shine khalifa na manzo sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda wannan zai zo a abun da ya shafi magana akan imama. Dan haka wannan shine maganar mu na ƙarshe akan abun da ya shafi isman annabawa, wanda muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya biya mana buƙatunmu, sannan kuma ya ganar da mu kima da daraja na annabawa, wadda wanda ya san kima da daraja na annabawa hakikatan ba zai yi ya yadda da wani maganan da ba wannan muhtarin imamiyya cewa dole ne annabi ya zama tsaftatacce, tsarkakakke a kowane lokaci, a kowane ɓangare. Wadda kamar yadda muka gani, wannan shine abun da ya fi zama na cewa aslah, wa bitali ko ba yadda za Allah madaukakin sarki ya bar abun da ya fi dacewa ya tafi zuwa ga wani abun daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.